Shin kana buƙatar fara harkar sai da data? To, ga dama ta samu. Wannan website ɗin namu na Positive Data, za mu dinga baku data akan farashin sari, farashi mafi sauƙi. Kamar yadda kowa ya sani cewa harkar sai da data sana'a ce wadda ta karaɗe ko ina, kuma ake samun alfanu a cikinta ba tare da ka mallaki wasu abubuwan da mutane suke tunanin dole sai da su harkar za ta tafi ba. Wasu mutanen suna tunanin dole sai kana da babban jari, wasu kuma suna tunanin bayan babban jari ma ana buƙatar shago, bayan shago da babban jari ana buƙatar kwamfuta, bayan kwamfutar kuma ana buƙatar ilimin kwamfuta. Wasu duk sun ɗauka harkar haka take nufi. So harkar samsam ba haka take nufi ba. Ana buƙatar ba dole sai da babban jari ba. 1,000 za ishe ka ka fara a cikin wallet ɗinka, ka fara sayarwa. Idan Allah ya sa mata albarka, za ka sha mamaki. Sannan kuma idan kwamfuta ne, ba lallai sai kana buƙatar kwamfuta ba. Da wayanka, in dai tana da network kamar 4G haka, zai iya baka dama ka ci gaba da amfani da shi har lokacin da zaka iya mallakar kwamfuta. Sannan kuma ba lallai sai ana buƙatar shago ba. Shi ma shago zaka iya tallata hajarka ta hanyar social media da mutanen unguwanku da sauran jama'anka ba tare da ka sha wata wahala ba. Idan wannan na farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar like, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka. Abu na farko da zaka fara yi shine ka shiga cikin comment section, zan ajiye link ɗin wannan website namu. Idan ka dangwala link ɗin, kai tsaye zai kawo ka wurin nan kamar yadda kuke gani. Bayan ya kawo ka, sai ka shiga wajen sign up ɗin nan kamar yadda kuke gani haka. Kana shiga zai buɗe maka. Bayan ya buɗe, sai ka shiga ka sa sunanka a nan gurin, namban wayanka kuma a nan gurin, sai ka sa email ɗinka a nan, sai ka sa password a nan gurin. Za ka ga akwai password a jiki, sai ka goge shi ka ɗora naka. Za ka iya sa digit huɗu ko guda takwas. Bayan ka sa, sai ka ƙara maimaita shi a nan. Kana gamawa, sai ka taɓa sign up ɗin nan. Bayan ka taɓa sign up, sai ka fito kamar haka. Kana yin back, zai aka ga ya ƙara dawo da kai inda muka wuce ɗazu. Sai ka ƙara shiga login ɗin nan. Kana shiga login, kai tsaye haka za a tambaye ka namban wayan da kai amfani da ita ɗazu da password. So misali, bari in sa wannan namban wayan da na yi amfani da shi domin mu shiga cikin farashin wannan website. So kamar yadda kuke gani, yanzu na riga na cike duk wani abu da aka buƙata a cikin wannan website. Bayan ka gama, sai ka zo ka taba alamar sign ɗin nan, domin a nan ne za ya baka dama ka shiga cikin farfajiyar website ɗin ka ga yadda ake alamar. Kamar yadda kuke gani, za ku ga nan shine wallet balance ɗinka. A nan za ka dinga ganin wallet balance ɗinka. So wallet balance ɗina gashi nan, za ku gani 0.5 ne. Kun ga kenan ba kuɗi a cikin wallet ɗin. To sakamakon babu kuɗi, dole ba za ka iya yin amfani da wannan website ɗin ba. Dole sai ka sa kuɗi a wallet ɗinka, saboda da wannan kuɗin wallet ɗin da su za a inga zara. Ka sai 1 gig, an zara. Ka sai 2 gig, an zara. A haka har kuɗin naka sai ƙasa ko su ƙare, kai kuma ka ƙara sa wasu, ka ci gaba da yin business ɗinka. To hanyoyi biyu ne wanda ake sa kuɗi a cikin wannan wallet ɗin. Akwai, za ku ga wani abu kamar ATM, za ku gan su guda uku, ga su nan. To kowanne za ku ga akwai account number a jiki. Bayan account number kuma za ku ga akwai account name. Account name ɗin shine Positive Data. Bayan Positive Data, kai da ka buɗe website ɗin, zaka ga akwai sunanka a nan gurin kamar yadda kuke gani. To wannan account number ita ce take alakanta ka da wannan wallet ɗin naka kenan. Zaka ga sunanka a jiki. In dai baka ga an rubuta Positive Data ba, kar ka sake ka sa kuɗinka, domin ba kamfanin mu kuɗinka za su shigo ba. Amma in dai kaga an rubuta Positive Data, zaka ga kawai kuɗin da ka sa da ko nawa ne zaka gansu a cikin nan. So tun da yanzu ba kuɗi kuma muna so za mu gwada tura data domin ku ga yadda ake turawa, to dole za mu sa kuɗi yanzu. Bara mu transfer mu sa kuɗin. So kamar yadda kuke gani, yanzu har na yi transfer, ga kuɗi na nan. Da suna 0.5, yanzu kuma sun koma 5,000. Na sa 5,000, yanzu gashi nan har ta zo. To tunda yanzu da akwai kuɗi, kun ga muna ready wajen siyan data kuma ta zo mana kai tsaye. Sannan kuma za ka iya siyan kati kamar yadda nake faɗa muku. Ina tuna muku cewa za ka iya siyan electric bill kenan, sannan akwai cable subscription da a cikin wannan website ɗin namu, kuma farashin sari muke bayarwa. Sai ka zo ka shiga cikin data ɗin nan haka, tunda data za ka siya. Kana shiga haka ɗin nan zai buɗe. Bayan ya buɗe, sai ka ƙara maimaita kamar abin nan da na faɗa ɗazu. Za ka zo nan ka zaɓi network. Bayan ka zaɓa, na zaɓi MTN, nan na zaɓi SME, gashi nan. Nan kuma plan. A nan plan ɗin nan sai ka zaɓi iya adadin data da kake so ka tura. Idan half kake son tura, in 1 gig kake son tura, misali ni yanzu na zaɓi zan tura 1 gig. Kana zaɓar 1 gig haka ɗin nan, za ka ga gashi nan ya zo, 30 days ne validity. Nan kuma sai ka ɗora number wayan da za ka tura data. So kamar yadda kuke gani, na sa number wayan da zan tura data. Sai nan kuma ka zo ka taɓa wajen nan yayi good. Amfanin taɓa wajen nan, akwai nambobin da suke porting ne, misali daga MTN suke ake komar da su Zain, ko daga Zain a mai da su MTN. To in dai namba porting ce, To ba za ta taɓa yi ba in dai baka sa wannan good ɗin ba. To kaga kuwa ya kamata duk lokacin da za ka yi transaction ka inga dangwala wannan tick ɗin. Bayan ka gama, sai ka taɓa proceed. Kana taɓa proceed ɗin nan, sai ka taɓa yes. Bayan ka taɓa yes, za ka ga yayi good, successful, data ta tafi, za ta je wanda ka siyarwa. So yanzu za ku ga alert ɗin ya shigo wayana. So kamar yadda kuke gani, gashi can a can sama, "You have received 1 gig data from so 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 number." So haka tsarin yake. Idan kana so zaka sa data a layinka, haka zaka yi, sai ka sa number a wajen nan. Idan kuma wani kake son sayarwa, sai ka sa number a wajen nan. Kana siya, kuɗin wallet ɗinka suna ƙasa. Kana siya, kuɗin wallet ɗinka suna ƙasa. Da kun ga 5,000 ne da ni, to amma yanzu na sai data 1 gig, gashi nan kuɗina sun koma 4,784.5. So ta wannan hanya ce zaka dinga yin amfani da wannan wallet ɗin, kana samun kuɗi, kana siyar da data, kana sakamakon harka ce wadda yanzu ana siyarwa 214 a nan, ok, 216 a nan. To zaka iya tura wani ka karɓi 300 ko fiye da haka, ya danganta da yankin da kake. 1 gig ana siyar da ita daga 300 ne abin da ya sama, ya danganta da yankin da kake. Ga masu neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu ta cikin WhatsApp ɗinmu. Idan ka dangwala wannan WhatsApp ɗin, zai kai ka cikin WhatsApp ɗinmu, sai mu tattauna.